Masu kallo da ziyartar wannan kafa na labari daga Bauchi, a daidai wannan lokaci kafan ta yi tattaki zuwa gidan mahaifin mata a yaron nan ɗan shekara 1.5, Muhammad Zainul Abidin Alkasim, wanda aka sa shi ana cikiyarsa tsawon kwanaki 8. Allah bai nufi za a tsince shi ba, Allah bai nufi za a same shi ba, sai gawansa aka samu, kamar yadda muka shaida muku a wancan sanarwar da muka yi cewa lallai yaro an same shi, amma an samu gawansa ne cikin ramin shadda a kuma makarantar mahaifiyarsa da ke nan Gamblet, nan fadar jihar Bauchi. Malam Alkasim, kafan labari daga Bauchi, da farko da dukkan al'umma sama da dubbanni sun yi alhinin wannan rashi na ɗanka.
Na gode.
Sannan kuma kai tsaye al'umma za su so su ji, shin menene kan tarihi koko menene ya faru da shi wannan yaro naka?
Shi wannan yaro nawa mai suna Muhammadu Abidin, yaro ne da aka haife shi ranar 25 ga watan uku a 2022. Yaro na an haife shi cikin ƙoshin lafiya, Allah Ubangiji ya ɗaya ba shi har ya kai wannan lokaci da mahaifiyarsa ta fara zuwa NCE. Yana tattakawa, wato ya fara tafiya. To a fara tafiyansa a gidan da muke ciki da mai gate ne, ba ya saba ma fita ba ne, amma ya ji muryan yara yakan ɗan leƙa haka ya nemi ya fita. A ran da kuma da su fita da mahaifiyarsa a wannan ranar ya ba mu kulawa, muka saba da shi wanda ba mu taɓa wannan sabon ba. Dan zai ci abinci, in da ka ba shi yakan ce maka a'a, sai dai karɓa da kansa ya ci. To amma wannan ranar ne mahaifinsa haka ina ba shi ya karɓa, ina ba shi yana karɓa har ya gama cinyewa. Bayan sun fita, to sai na samu labari, wance aka kira ni da wajen misalin ƙarfe 4:30. Amini na wana sai ya ce tun tuni suke neman wayana kuma wayana na rufe. Ya ce to ɗanka ya ɓata a makarantar Games Village. Na kawo a raina kan cewa yaya makarantar take da ɗana zai ɓata, anya ba ɗaukan Abid aka yi ba. Na ce to ina zuwa. Na je ne yadda bayani ya kasance, aka ce ya fita an dawo da shi. Da ya sake fita kuma aka ce ga yaron nan ya fita.
A shi makarantar tare da waye tafi?
Makarantar sun tafi da mahaifiyarsa ne. Tana karatu a wajen kamar yadda na faɗa da farko, NCE wanda aka buɗe kwanan nan. So fitan ta ke da wuya bai kai minti 1 zuwa 2 ba, ta nemi yaro ta rasa shi. Tana tsammanin ko ya shiga wani aji, ta leƙa aji babu, ta sake leƙa wani aji babu, ta sake gangarowa sai ta ga takalminsa kafa ɗaya. Alaman cewa jikinta ya bata an ɗauke mata yaro. Alhinin abin da muka shiga kenan, wajen ƙarfe 12 saura aka ɗauke yaro, bayan azahar kuma aka fara ruwa wajen ƙarfe 2 da wani abu. To abin da muka tarar kenan a wannan lokaci.
A wannan lokaci shin wani mataki kuka ɗauka? Kun tafi zuwa ga hukuma ne ko kun tsaya ne kawai ga cikiyan baki?
Alhamdulillah, mun samu taimakon jama'a, musamman shugabannin makaranta sun ɗauki abin sosai da yake yana division na Dutsen Tanshi. Sun je sun yi reporting, bayan sun yi reporting su ma ba su zanna ba, suka yi ta neman yaron. So a wannan daren kuma ni da amini na wana Alhaji Sharif muka tafi can CID zone office, can headquarter. Muka je muka yi bayani a control room, suka ɗauki bayananmu suka mana addu'a. A na wajen suka tambaye ni ina na je, na ce musu na je township, na je estate. So estate ne suka ce in tafi can in zo in sake reporting. So a nan ma akwai kakanninsa mutanen kirki, musamman Alhaji Sani Toro da Alhaji Sagir Allah Allah, Deputy Accountant General na da, su ma suka ɗauki kwararan mataki. Aka je Abuja, aka je Jos, muka sake haɗa mu da DSP Ahmad Giyade, shine nake zaman shugaban bincike na criminal a CID police. Ya gana da mu, ya kuma ji daɗi, muka ji daɗin bayanansa, shi ma ya sa abin a cikin addu'a kuma akan cewa za a yi bincike. Wallahi.
Bayan kwanaki 8 na cikiyan wannan yaro, me ya faru?
Da labarin da ake ji cewa menene hakikanin abin da ya faru na yadda kuka tsinci gawan wannan yaro?
Allahu Akbar. Ga Muhammad Abid, kullum na fita sai na ƙoƙarin ya dan yin samo ɗana. Sai ya zama da cewa an ce mu yanta zuwa wajen malamai masu mana addu'o'i akan cewa ta yiwu Asabar ko Lahadi da yaron nan zai bayyana. Asabar ba ci ba sha na wuni a wajen, ranar Lahadi na zaga a wajen, kafin na bar wajen so wajen ƙarfe 1 da wani abu zuwa ƙarfe 2 ya wuce, aka iyo kira na, aka ce mun zo, ana bukatan gaina a makaranta. Na ce Allah ya sa ɗana aka samu, amma ban musu wannan tambayan ba. Da na isa wajen na ga ɗan sanda a can, na ga shi Sani Tsoron da iyalansa, na ga shi Alhaji Sagir da iyalansa, na ga wasu manyan mutane. Na ce to ɗan nan mai yawa an kashe shi. Na ya zo suka mun nasiha, na yi imani, na ce na yi imani, na ce to ku yi haƙuri, ɗan nan na san ya mutu, ku gwada mun shi. Aka yi na ga ɗana a rami. A na wajen ban iya riƙe imani na ba, ka san abin ya same ka sai kuka. Daga nan ina zanne aka ban bayani, aka ce yaro na an ciro shi ba idanu.
An cire idanunsa.
Daga nan hancinsa zuwa bakin an kwashe, ba komai da ake gani ko harce babu sai tsutsotsi.
Ina da
Da ce an azabtar da yaro. Shin ma ɗan ƙaramin yaro wata 16 sun masa alluran kashe zafi kafin suka masa wannan, ko sun kashe shi? Ya ce Allah ya sa, ya ce Allah ya sa. Da na wajen aka ciro shi aka yayyafa masa ruwa sai makabata.
Allah.
Na gode.
Ya ci Mala Alkasim, shin a hukumance sun bayyana muku wani abun da suka iya ganowa wanda ya yi sanadiyan kashe yaron?
Gaskiya hukumance ba su yi bayanin komai ba, sai illa wasu da suke cewa ko da a je asibiti a kai yaron nan a yi wani bincike ko za a gane wani abu. A na wajen muna biyayya. Na gaba da ni suka ce ya faru, mun imani da Allah ɗaya ne, wa da wala sharika lahu. Ko ba da izini ma ba a yi ma yaro sutura, a masa sallah. Abin da ya faru ke.
Kafin wannan lokaci, a matsayinka na uba, akwai wani abu na zargi da ya zo kanka bayan ɓatan wannan yaro? Akwai wani abun da kake ɗan zargi haka?
Gaskiya babu zargi, babu zargi. Na san ba a kaina aka fara ɗaukan 'ya'yan mutane ba. Sada na binne yara ƙananu biyu sun zo babu rai, ɗaya da rai watan ta biyu ta rasu. Da sanin imani akan cewa Allah zai bayyanar mun da yaro. Kafin kuma jiya muka samu wannan mummunan labari, muka je muka ga halin da yake ciki. Amma ban zargi kowa ba, na kuma miƙa lamarin wa Ubangiji. Sa da shi ne kawai mai ba ruwa ko mai hanawa.
Lokacin da kuka ga yaron nan, shin wasu da suka jagoranci wannan ciro gawan sun fahimci cewa yaron ya jima a cikin wannan ramin shadda koko wani abu ne aka yi daga baya aka dawo aka ajiye shi a wajen?
Alhamdulillah, a zahirin gaskiya, ko masu kira na a waya akwai manyan da suka ce mini yaron nan cikinsa ya kumbura, aka ce a. Akwai ruwa a cikinsa, aka ce a. To tambayansu an cire wani sassa, muka ce eh. To alamu ya gwada kamar cewa bai wuci kwana 1.5 zuwa kwana 2 ba aka kashe shi, aka masa wannan, aka jefa shi a rami. Don masana sun ce ‘yan da ya jima da ma ba za ka samu, sai dai ka sami shi a ruɓe. So na ga iya ƙoƙarin ‘yan uwana da suka ciro shi, da yana wari.
Aka masa sutura, aka yi sallah. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya.
Allah baka haƙuri.
Na gode.
Masu kallo da ziyartar mu, kamar da kuka gani, wannan shine tattaunawa mu da Malam Alkasim, mahaifin Zainul Abidin Muhammad, wanda ya ɓata tsawon kwanaki 8, kuma a jiya aka samu gawansa a cikin ramin shadda an wurgar bayan wasu azzalumai sun yanke sassan jikinsa.
La hawla wala quwwata illa billah.
A yanzu wannan shine tattaunawa da bahasin da muka samu daga shi mahaifinsa. Alabashi za mu tafi ga mahaifiya da hukumar makaranta zuwa ga ita hukumar 'yan sanda da ta jagoranci binciken wannan al'amari don jin yadda aka kwana. Ku biyo mu tare da kafar labari daga Bauchi.